أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما، يخلق ما يشاء، والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, yau 1 ga watan Zulqa'ada, shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 9 ga watan Mayu, shekara 2024, shekara ta miladiya. To cikin irin wannan dare, daren Juma'a, muna karanta tafsirin malam mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anoni na Alkur'ani mai girma. Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahma, Allah ya karɓi ayyukan shi.
Amin. Amin.
To za mu tashi aya ta 17 wanda yake laqad Allah yake gaya mana, ya ce mala yake thumma zakara kufrul fariqaini ala tasil fi ma faqal. Yanzu kuma aya za ta zo ta gaya mana kafircin wayannan ƙungiya na Yahudu da Nasara da nau'i na bayani haka. Shine Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Lalle wayannan da suka ce Almasihu dan Maryamu shine Allah sun kafirta. Haisu ja'aluhu ilahan, yanda suka mai da shi Allah, wa hum yaqubiyya, su ne wannan firqa minan nasara, wani ɓangare na nasara suka ce ai Isan ma shine Allah, huwa Allah, yani subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Kuma har yanzu suna faɗa, yawanci evangelical Christians za su ce he is God, God incarnate, ko jikin Allah ne ya zama jiki, ya zama mutum ya shigo, subhanahu wa ta'ala. Amma su qul lahum, ka gaya musu, faman yamliku an yadfa min azabillahi shay'an in arada Allah an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. Ka gaya musu, waye ya mallaki ya tunkuɗe daga Allah wani abu in Allah ya nufin ya halaka Almasihu da uwashi, kai da duk wanda ke cikin duniya gaba ɗaya, Allah ya halaka su gaba ɗaya, da Almasihu da uwashi da dukkan mutane Allah ya halaka. Akwai wanda zai tunkuɗewa ya hana Allah?
Babu.
Babu.
Ai la ahad.
Ai la ahad yamliku zalika, ba wanda mallake haka cikin mutane. Walau kana almasih ilahan lama qadara alaihi, da ko Allah ne ba za a iya samu ƙarfi akan shi ba. Walillahi mulku samawati, kuma mulkin sammai da ƙasa, wal ardu ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su na Allah ne. Ya khaluqu ma yasha, Allah na halitta ma yasha. Wallahu ala kulli shay'in wala kulli shay'in sha'ahu qadir, mai iko ne. Wa minhu, daga cikin ikon Allah, ihlaq Isa wa ummuhu wa man mimma dalla ala nafi ilahiyyatihi. Allah na iya halaka Isa da uwar shi domin Allah ya nuna cewa ai ba Allah ba ne. To kun ga ma zai nuna yanda su kansu suke rawaitowa a cikin Bible abubuwa lokacin da aka zo kama shi, da Abubuwa da suka ce an ɗora shi kan cross yana ila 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 lima shabaqtani ya Allah, why God, why have you forsaken me? Akwai ayoyi da yawa wanda ya nuna musu ba Allah ba ne, mutum ne. Ga sunan kuma ɓoye-ɓoye da suke ta yi, in Allah ne zai ɓoye wasu mutane, wai a ce wasu Yahuda yana nan cikin Bible ɗin, amma Allah, wato kun ga shirya ta Allah ce, ba yawan kuɗi ba ne, ba mulki ba ne, kai ba ilimi ba. Kuma ilimin ma ka san mutane ahlul kitab, Allah na cikin su ahlul kitab, sun Bible na hannunsu, bimastahfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Akwai Taura a hannun Yahud, akwai Injil a hannun Nasara, suka ɓace. Za ka ga ba Yahudi malami rabbaniyin gashi da gemun shi ya tsufa tukub-tuku akan Taura, kuma Tauran haka suke karanta ta fa dare da rana, amma Allah ya cire basiran ya gane, ya gane Almasihu ya bayyana. Shi kuma Nasara gashi nan, kun ga sai da suke ta pastor, suke ta abubuwa, sai Allah ya cire basiran ya gane Almasihu ya zo, amma ya bishara bi rasulin ya ati min ba'd ismuhu Ahmad. Shi kuma Allah ya cire mai wannan basira. To wallahi yanda kuke ganin Yahudu da malamansu ahbar, yanda kuke ganin Nasara da malamansu ruhban, haka musulmi za su ɓace da manya-manyan malamansu da gemu ya yi fari an tsufa, amma kuma ya karkace daga tauhidin Allah.
Subhanallah.
Waye faɗa wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kakka ga wai shakalin mutum da abun nan ɗin shi kai tsammani na kan gaskiya. La, wannan risala, abin da na lura, duk rikicin nan da ake, kuna ji wai iyayen annabi sun mutu ko suna cikin aljanna ko ba suna cikin aljanna, wani abu ne ya rataye da shi fa. Mutane sun mance da risalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ya zo yi maganan kanshi ba ne, ba ya zo yi maganan uwayen shi ba ko wanda za su zo bayan shi, zuriyar shi. La, ya zo maganan ka bauta wa Allah shi kadai, kamar komai. Amma mutane sun karkata, wasu sun karkata ga uwayen shi, wasu suka karkata gare shi, wasu suka karkata kuma zuwa zuriyar shi, ko ba ka ba? To wanda ma ya karkata zuwa gare shi ma ɓatacce ne. Don me? Don hudubar da aka fara yi wa musulmi ta farko, Abubakar radiyallahu anhu alhamahu Allah, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaura, Umar dan so manzo son shi. Ka san in kana son abu, dama an ce in sadma, in shock ya same ka, shine inkar. Misali kana tare da mutum ko uba yanzu misali, kawai za a ce mai yanzu dan shi rabu da shi ko matar shi ko na abu, a ce ya mutu, kusan wanda zai fara cewa ƙarya ne, yanzu na muke tare da shi. A'a, to ai yanzu ba ta da menene ake cewa baya ba ta da kaɗan inkar. Saboda haka da annabi ya rasu, Umar bai so ma ya ji labarin, ya ce wannan munafukai ne ke yaɗa wannan labarin, domin yana ganin ai har yanzu akwai sauran aiki gaba, ba gama da kafirai ba, ba gama da abubuwa ba. Saboda haka ya rude. Amma Abubakar da yake as-Siddiq, shi yasa ya zama as-Siddiq, ya wuce ma sahaba, as-Siddiq, ya zo da hilm, kwanciyar hankalin shi da natsuwan ilimi abin nan shi da imani rasikh, ya zo ya ga manzo ya rasu hakika. To sai ya zo ya ce man kana ya abudu Muhammad fa inna Muhammad qad mat. Wa mene ya ce? Ma mene? A'a, akwai ayar da ya karanta nan. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Umar ya ce da ya ji wannan su ayan nan sai ce ah, to ayan nabi ma an faɗa zai mutu. Sai hankalin shi dawo. Ya ce da ya gane cewa mutuwa gaske, sai ji gwiwar shi ta kasa riƙe shi, sai ya faɗi. Me yake ƙoƙarin nuna muku? Wannan huduba ta farko da aka yi a cikin musulmi, kar ku ɗauki annabi ku ɗauke shi daga matsayin da yake, shi ma ya faɗa haka. Wai dan ka zo kana guluwi da annabi kana son shi, to Kirista ma sun fi ka gulu da me? Da Isa. Guluwin da suke da Isa ya tsira da su daga wutar jahannama? Kai, hamma Allah ke cewa in ba ku ba faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi.
Allah na musu tazir ne. In kuna so ma, in kuma zan iya halaka su. In zan halaka su, me za ku yi? Na'am, da za a yi. Ya za a yi risalan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai aka wahala kanta akan tauhidin, shi kuma da ya kawo tauhidin kuma ana so a murguɗe tauhidi, a batar da shi. Sannan kuma kai tsammani kana son shi. Kun ga Isa bai da makiya kamar Nasara. To haka duk masu guluwi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk masu guluwi da shi bai da makiya kamar shi. Domin me? Wahalan nan da yayi, ɗan uwa suka ƙi shi, aka kore shi, aka komai ba a mishi ba, ba abin da ba a mishi ba, da ƙarerake da yafe da suka yi hankuri har Allah ya zo da nasara. Idza ja'a nasrullah wal fath, da ya tabbatar da wannan tauhidi. In kun duba Qur'ani tun daga Baqara har Nas, dukkan shi tauhidi ne. Wannan dukkan tauhidin kuma zai ka zo ka gurbata shi da kuma wai sunan kai kana so annabi, ka gurbata shi. Muna ƙarshen zamani gaskiya. Kuma mutanen nan duk da kaji wani yana gulu cikin annabi, kawai ka ga ina kallon mushriki kamar yadda kake ganin Nasara da Yahudu, haka za ka gan shi. Kada ya ma baka sha'awa, ba ma son annabi yake yi ba. Da yana son shi zai so tauhidi, domin shi an zo an kira shi ne don ya tauhidi. Annabi ya ce wallahi inni la akhshakum lillah, na fi ku tsoron Allah. Ya fi ku tsoron Allah. Allah na shirya da wanda yake so, ya batar da wanda yake so. Ka yi fatan Allah shirya da kai.
Shi ne da mu.
Ka yi fatan Allah shirya da kai. Ba maganar nasab, babu maganar nasab, maganar shiryarwa Allah ce da kyautar Allah. Ba za ka ci a'a wane dan dan wane ba ne dole ya zama kaman wane. La, kowa da nashi. Allah ya fitar da shi ne nan a duniya, amma a lahira la ansaba lahum idza nufikha fi sur, ba ansab. Kowa zai fito shi kadai, ana ana ana. Allah tsare mu.
Amin.
To
ومنه إهلاك
minhu ihlakul Isa ko alqadir wa ummuhu, ihlak Isa wa ummihi mimma dalla ala nafi ilahiyatihi. Wannan ya nuna Isa ba Allah ba ne, kuma gashi nan cike da Bible. Wani nuna ba wani ya ce mai, "Oh good master, what shall I do to enter menene?" Ya ce, "Why that call me good? Me yasa za ka kira ni good? There's only one good, one God. Keep the commandment, ka riƙe doka." Ga sunan ayoyi kuru-kuru, amma sai su je su laɓe da abun mutashabih. Allah ma ya kai mana cewa fa man ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati. Before Abraham I was. What does it? I say ina buƙatar tawili ko? I and the Father are one. Ba yana buƙatar tawili ba? To ya zaka je wurin mai buƙatar tawili ka riƙe shi, ka bar wanda ya ƙuro-ƙuro ya ce na ɗaya ce ba wanda ya san, nobody knows the hour, ba wanda ya san tashin kiyama except Father in heaven. Shi ma ya ce bai sani ba. To in shi ne Father ɗin, ya aka yi bai da ilimin sa'a?
Ya kamata ya sani.
Wallahi akwai ayoyi muhkamat a cikin Taura da Injil wanda ya nuna Isa ba ɗan Allah ba ne, Isa ba Allah ba ne, Isa bashar mutum ne, kuma Isa prophet ne, an aiko shi. Amma alhamdulillah, me Allah ya kawo wani irin buɗin ilimi. Kiristocin da kansu yanzu, wayansu fastocin wanda Allah ya sa haske a zukatan sun fito suna bayyana abubuwa da ake cikin Bible na kurakurai da kuma yadda aka yi mishi kwaskwarima. Duk abin da Kur'anin nan ya faɗa, za ka samu fasto bai san ma Kur'anin bai ce na yi bincike na gane. Kamar yadda suke bincike a Taura, Yahudawa su ma suna ganewa, Nasara suna yi, haka ma Musulmi. Allah yake fitar muna yanzu muna gane tauhidi. In ba taimakon Allah ba, mu da ku ya za mu yi mushiriyu? Sai taimakon Allah. Allah shirya da mu. To, wa qalatil yahud.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر من خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
To Allah ya ce wa qalatil yahudu wan nasara. Yahudawa me suke cewa? Nasara me suke cewa? Ai kullu minhuma, kowane a cikin suna cewa nahnu abna'ullah, mu ne ƴaƴan Allah, ai ka abna'ihi, yani mu kamar ƴaƴan Allah ne, fi manzila, a wani daraja da ɗaukaka. Wa huwa ka abina, shi kuma kamar babanmu ne, fi rahmati wa shafaqa, na tausayi kuma da wato tausayi da lallashi. Wa ahibba'u, kuma mu wato masoyan Allah ne, koko shi mu Allah na son mu. Qul lahum ya Muhammad, kai annabi ka gaya musu, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, in ku ahibba'u yana son ku kuma ku ƴaƴan shi ne, to me yasa yake azabta ku da zunubin ku? In sadaqtum fi zalika, in kun yi gaskiya a wannan haka. Wala yu'adhibu al-abdu waladahu, kuma uba bai azabta, uba yana horon ɗan shi amma bai azabta shi. Uba bai azabta ɗa amma yana iya horon shi. Walal habibu habibahu, haka nan wanda yake da masoyi bai azabta shi. To waqad azabakum wa antum kadhibun, kuma Allah ya azabta su kuma ƙaryata ne. Ko kwanan nan yanzu Yahudawa suna cewa Hitler ya kashe nawa, ya sa su gas chamber ya azabta su, Bukhtanasar ya azabta su, gashi nan yanzu ma Hamas ba su nan azabta su kwanan nan. Fali ma'azibukum bi dhunubikum, wannan zunubin su ne Allah ke azabta su. Shine Allah ce bal antum basharun mimman khalaq, min jumlati man khalaq. A ku kawai mutane ne, bashar, daga cikin jumillar mutane, abubuwan da Allah halitta, min albashar. Lakum ma lahum, kuna da abin da mutane suke da shi, wa alaikum ma alaihim, kuma kuna da akan ku abin da mutane suke da shi. Ku mutane ne sak kaman kowane mutum. Yaghfiru liman yasha, Allah na gafarta wanda yake so, al-maghfiratu lahu ko al-maghfira lahu, gafara ga Allah ne, wa yu'adhibu man yasha, kuma Allah na azabta wanda yake so. Ta'dhibuhu la i'tirad alayhi, kuma Allah ya ce zai azabta wani, ba mai iya yi ma Allah musu ya ce a'a. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah ne gare shi mulkin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ilayhi al-masir, kuma zuwa gare shi ne marja, makoma. Thumma karara da'awa ala al-fariqain, yanzu Allah zai ƙara maimaita kira zuwa ga wayannan ƙungiyoyin biyu, Yahuda da Nasara, jumlatan gaba ɗaya. Wa nabbahum ala hadha annabi, kuma ya ƙara faɗakar da su ga wannan annabi, liyarja'u ilayhi, don su koma mishi, an gayyihim, daga batan da suka yi. Faqalu, kafin mu je dai da an ce bal antum basharun mimman khalaq, kuma mutane ne kamar wanda aka halaka. Yahudu, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, suna cewa the chosen children of God, mu ne Allah da ya zaɓa, 'ya'yan Allah da wanda ya zaɓa, suna faɗa. To me yasa Allah ke azabta ku? Me yasa ke in ku haka ne? Ku kaman sauran mutane ne. Allah na azabta ku da zunubinku suke nan. Duk sauran mutane Allah na azabta su da mu, dan ya ce irin ku irin mutane. Kuma lima yu'adhibukum bi dhunubikum, me yasa yake azabta ku da zunubin ku? Wanda ya nuna kenan Allah na azabta mutane da zunubin su, ko? To sai mu dawo mu musulmi, mai amfanin Qur'ani mu karanta shi, mu zo mu ga akan mu. Shin mu musulmi in ka duba mu a dunkule muna cikin azaba ko ba ma ciki? Bi zunubina, muna da zunubi. Kwanan nan na ga wata mata 'yan Sudan ta fito tana bayanin irin bakin cikin da ya same ta cewa ƙasan Khartoum, Khartoum kamar a ce Abuja, babban gari, capital nasu, yanzu ka je gashi nan ya zama an ce har yanzu akwai gawawwaki, karnuka na ci, gari ya watse. Yani duk yanda ka ga gari ya bunƙasa, Allah na iya jawo mishi musiba. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamati aw mu'azzibuha 'azaban shadida. Ba garin da Allah ba zai azabta shi ba ko ya halaka shi. Khartoum yanzu gashi nan ta zama fanko. To gaskiya mutanen Sudan, gaskiya in ba kaɗan a cikinsu ba sun fanɗare, fanɗararru kaɗan. Kuma bid'a da addini, bid'a ta yi kanta a Sudan. To gashi nan Allah ya kawo azaba. A arewanmu nan mu yi kanmu faɗa ga arewa ta yamma, ga arewa ta tsakiya, ga arewa ta gabas. Ina ne a cikin arewan nan jahilci ya yi kanta kuma shirki ya yawa? Eh? Tambaya ne.
A arewa ta yamma.
Inda jahilci ya fi yawa fa? Eh?
Ta gabas, arewa ta gabas. Arewa ta gabas.
Wace arewa ta fi jahilci da shirki?
Arewa ta gabas.
Wace arewa ce Kur'ani ya zama abun sihiri?
Arewa ta gabas.
Eh?
Gabas.
To ai duk wanda ke wasa da Kur'ani ya fi tsanani akan mai wasa da wani abu a Kur'ani ba, ko ba haka ba? Allah ya fitar da Boko Haram. Da Allah ya fitar da Boko Haram, wannan shirkin da ake yi da bidiyoyin da ake yi ya iya maganin?
Bai yi ba.
To ai azaba ce don a dawo kan hanya.
Tabbas.
Bayan su sai kuma wa? Northwest.
Ta yamma.
Northwest ne abin da ya bani tsoro. Ban daɗe da dawowa ba sai na ga an buga a jarida mutane a wani ƙauye sun yi layi. An buga shi a jarida ko Daily Trust ne, sun yi layi. Kun san me suke karɓa? Suna karɓar layan magani don 'yan bandit sun zo ba za su gansu ba. Ko ku a tara 'yan tauri wai su yi magani 'yan bandits. To in ya kasance Allah ya aiko Boko Haram su azabta mu, ya aiko bandits su azabta mu don me? Don zunubin mu. Waye zai iya kauda muna Boko Haram da bandits in ba mun koma ma Allah mu ba zunubi ba? Kun gane abin da gani?
Haka ne malam.
Sai dawo Allah kawai. Saboda haka Borno duk wannan camfe-camfe da wannan kun gane duk ƙarya ne. Allah ya zo ya kawo Shekau ya sheka ya azabta mutane. Ku gane, ku dawo wa Allah, ku riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma nan jahilci, jahilci. A ce ƙasar ɗan Fodiyo jahilci daga tsafi, surkulle da alfasha. Ko kwanan nan da muka je wata na Gusau, wani mutum daga can ya ce mun, don Allah ka zo ka yi wa'azi, don Allah ka yi wa'azi. Ko cikin Gusau an samu, ya ce matan aure ma suna alfasha da munkari. Matan aure suna alfasha da munkari, cika yi wa'azi.
Qur'ani a toilet.
Qur'ani a toilet, ai wannan gashi nan. Imani ma da sihirin shi kanshi musiba ne. Imani fa in kana lakum kaidun fakiduni. To in ya zama kana tsoron akwai kaidin wani, to ya baka da imani da Allah. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum ne. To shi yasa ashe duk yadda muka nemi maganin wannan matsala, in ba mu kuma ma Allah ba, ba za ta warke ba. Domin Allah ya turo su ne an guzo su. Bari in ba ku misali, Allah na amfani da irin waɗannan mutanen ko da yake ba kan gaskiya suke ba, don ya azabta al'umma. Dan mun gani haka lokacin al'abbasiyya, daula Abbasiyya, khalifa na ƙarshe al-Mu'tasim billah, daula ta lalace, ya kai fada wurin khalifa.
Shu'ara su zo, makiɗa su zo, mata su zo suna rawa, kai har giya ma an sha a majalisin khalifa fadafa. Wai khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zama shu'ara, daga masu waƙe sai masu rawa sai masu wannan, su ne kawai ake hidima, kawai ake ta yi na duniya. Da Allah ya tashi gamawa da su, sai aiko mutane Mughal da Tatar, mutane ne mutanen daji, ba su san komai a kansu ba, mutanen daji suka yanko ƙasan Iran, suka yi fata-fata da mutane, suka shiga Baghdad suka yi kaca-kaca, khalifa suka kashe shi, malaman har irin Ibn Jauzi yana cikinsu da 'ya'yan shi duka suka kashe. Aka tara littattafai aka sa su Dijla, wasu kuma Furat. Jini aka ce in sun kama mutum sun kashe shi sai a jefa shi cikin kogi. Koguna biyu ne suka ya ratsa Baghdad, Dijla da Furat. In an kama mutum an buga shi sa sa wannan. In littattafai kuma aka ta ɗebo littattafai ana sa su can. Har wani mai rubutu yake cewa kai musulmai mun yi hasaran ilimi, mun yi hasaran ilimi tun littattafan da aka kona Baghdad. Ku Allah bai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ba? Allah bai ce haka ba? Wani ilimin addini zai bace? Kun gane ko? Ta ai littattafan falsafa ne da shirme da haniya. Sai Allah ya kawo wayannan mutanen da ba san komai ba, suka yi kace-kace da daular musulunci, a kashe khalifa. Wani zai ce wai a'a ina murna ne. A'a, ba ina murna ba ne, ina gaya maka yanda Allah yake so. Faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi. In Allah na so ya halaka khalifa, waye zai hana? To Allah ya halaka, Allah ya halaka. Saboda haka wallahi mu ji tsoro. Kun ga abin da ke fito mana daga daji, na iyakan tunani na da abubuwa. Kuma kalli wani abu da muka shiga musu, da muka shiga dajin, mun samu mutane na shan wiwi, amma ana da mun je da muka je na lura bindigar su haka suke, suna a tsorace suke, suna tsorace da muka zo. Ko da muka zo aka ga kujera aka zazzauna aka karanta Qur'ani, kuma sakina tana saukowa in ana me sai ko da muka kare, ni akwai wani mai huro wuyi din daga baya ina jin ta.
Ai taɓa suke sai wanda yake taɓa.
Har na ko da muka kare, mutanen nan sun rataye bindiga kuma ba maganan tsoro, sun ajiye, sakina ta zo, kuma su ƙoƙarin nuna mana su ma musulmai ne, har sun nuna mana su ma suna da wani malami, irin dai an fara zama suna son addini, suna son addini. Kuma azumi ya zo, muka aika musu malamai. Wani malami da muka aika shi Naija, daga zuwan shi, shi ma makiyayi ne, makiyayi malami muka aika shi, don muna aika su makiyayi malami ɗan uwansu. Aka aika shi Naija, da aka aika shi sai ya bugo waya yana cewa don Allah mutanen nan su in ya zo yana wa'azi da alaraman shi sai su tsaya can nesa, mutum zai zo da bindiga da mashin ya tsaya can nesa, ba mai zuwa kusa da shi. Waya gaya musu shi waye ne don su sanaci ku gaya mishi ya hankuri su ci gaba da karatu. A hankali hankali suna matsowa kusa, suna matsowa kusa, suna matsowa kusa. Saboda haka da aka ƙare tafsiri, sallah ta kusa, sai ya gaya musu, don ya zo na tara su kuma ji me ya faru. Ina ji akwai wani ma da kuka je kulle karatu ko? Ya ce suka ce wai su don Allah ya tsaya ya yi sallan idi da su, ya musu sallan idi. Ya ce a'a, na bar iyalina babu guziri, ban yi niyan idi ba. Suka yi, suka yi. Ya ce da ya zo tafiya, ya ce wallahi kuka suke yi. Suka ce mishi to don Allah nan gaba in za a yi sulhu na gaske sai da kai, in za a yi sulhu da na gaske sai da kai. To Su Mughal da Tatar da suka zo suka muna barna a Baghdad, ƙarshen ta kusan me ya faru? Musulunta suka yi. Musulunta. Da kuma suka musulunta, suka ɗauki musulunci suka kai shi Indiya, har suka yi shekara 500 suna mulki musulunci a Indiya. Kun gane abin da nake gaya muku? Kuma gani mutanen dajin nan fa, Allah zai iya fatattaka mu da su, su kuma su zo su gyaru. Allah zai iya fatattaka mu da su, su kuma su zo su ne? Saboda haka in muna son, ina gaya muku gaskiya ne, mu yi sauri mu gyaru ko mu gyara su. Ku duba Sudan yau, Khartoum, ku duba Khartoum. Kuma Khartoum irin shi ne, ga gwamnati, ga soja. Shi Albashir yana tsoron yaudara da cutan soja, sai wannan Rapid Force ɗin. Ai Rapid Force ɗin nan Janjaweed ne, irin 'yan dajin ne su ma. Aka ƙarfafa su, aka ba su, shi ne suke faɗa da sojan yanzu. In dai an bi ƙa'idar Ibn Khaldun wanda ya dirasa Umar, ya ce ya lura dukkan al'umma, in mutanen daji na faɗa da mutanen birni, mutanen daji ke galaba mutanen birni. Ya yi dirasa duka mutanen daji ke galabawa da na birni. Ku duba Rome, Romawa, waye galaba su? Barbarians. Me yasa? Dan na daji, shi dajin da yake zaune a ciki yana nan bai jin wahalan daji. Kai kuma birni ka saba mai jin daɗi, za ka yi zaman daji? A to kaga ya gama da kai. Eh? Saboda haka shi sa nake gaya muku, ku yi sauri a shiga a mai da su mutane, a mai da su mutane, a musu makaranta, a yi musu asibiti, a yi musu kaza, a san su kuma inda kuma za a iya samun su. Sun ce suna son 'ya'yansu su yi karatu. Wannan bawan Allah suka ce, "A kai makiyayi ne, ya aka yi ka iya karatu ka zama malami?" Sai ce karatu na yi. Suka ce to za su ba shi 'ya'yansu, za su ba da 'ya'yansu a koyar da su. To wannan Allah ya baka kofan kawo warware matsalan nan. In ka raba uwaye da 'ya'yansu, uwaye na kan wata hanya, sai ka ɗauko 'ya'yan, to wannan ɓarnan ba za ta ci gaba zuwa 'ya'ya. Duk wanda ya ce zai baka 'ya'yan shi, to ka gama da shi. Shi yasa Turawa da suka zo, ba ruwansu, tsofaffi, tsoho ka saba da abu ɗaya, ci gaba, ci gaba, ba komai. Mu dai 'ya'yan ku su yi boko kawai, 'ya'yan ku su yi boko, shikenan. Da kanmu 'ya'yanmu su ɗauki kuɗinmu su kai ma bature. Shi ne ake har yau. Da kanmu muke kai mishi kuɗi. To in an za iya samun 'ya'yansu a koyar da su, generation na 'ya'yan zai tashi mutane. Na biyu, dukansu suna son zuwa haji. Ta yi ka gama da yaƙi, zuwa muku takarda ku je hajin. Domin ka wani abu, in za ku je haji, to ka yi ɓarna. In ka je haji, insha Allah ya jibbu ma qablahu al-islam, za ka wanke zunubanka, ka sake dawowa ka ci gaba da me. To shine ake kira deradicalization. Je ka yi haji, ka yi umra, ka zama alhaji. Je ka sa haƙorin kar a same ka wurin sata da ɓarna. Wani hajji da suka je, wayansu su sun je kawai aka je airport aka me? A'a. To kun ga, in kun ce za ku yaƙi da Allah, ba za ku iya ba. Na ɗaya, kana tsundum cikin fasadi. Duk wani fasadi da kake sani, ba wai fa 'yan kudu ba, 'yan arewa na yi. Wani ke gaya mu a Abuja nan da kake gani, shugabannin namu a Abuja me suke yi? Wani alheri suke yi ko ba fasadi suke yi ba? Kuna tsundum cikin fasadi, kuma kuna son Allah ya taimake ku.
Sannan gaya muku mafita, ku ce a'a, sai neman sharri, sai neman sharrin mutane.
Tabbas.
To ba mu iya buwayan Allah.
Tabbas.
Mu gyara halinmu, mu bar alfasha, mu bar munkar, mu bar cin kuɗin mutane bil batil. Mu gani kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa, haka wannan zaka ga arewa ta dawo inda take. Mu gyaru, mu gyara su. Amma mu ci za mu ci gaba yadda muke, to ina ji muku tsoro, ina ji muna tsoro, ina ji muna tsoro. Wayannan mutanen da ke daji da yan Boko Haram ɗin nan, Allah na azabta mu ne da su. Lima yu'adhibukum bi dhunubikum. In ba haka ba, kai ka duba kanka, kai kanka da kace ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba kanka da kake zaune a birni. Wuta kawai ne fa za ta ɗauke ka ji rayuwarka ta me? Eh? To shi ainihin ma ba wutan, kuma yana nan zaune cikin lafiya lau a cikin daji. Ga sauro, ga kunama, ga komai, amma masha Allah ga shi nan zaune. To irin wannan ya ɗauka muyagun makamai yana yaƙin ka, sai ka ji tsoro, ka ce ya Allah me na maka, ya Allah me na maka. Mu koma mu Allah, mu yi abin da ya dace, shi kenan sai ga Allah ya taimake mu. Amma Allah ya taimake mu a kansu, muna kuma irin halin nan, halin barna, halin fasikanci, halin satan kuɗin jama'a. Yanzu mulki muka kare shekara 8, ba abin da kawai ake tona asirinmu sai mugun barnar sata. Me muka yi wa kanmu, me muka tsinana ma kanmu? Ji almajiranmu, mun yi shekara 8 mun kasa gyara almajiranmu musu makarantu. Sannan kuma ga malamanmu yanzu. Kun ga wani abu alamun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dalla qaumun ala hudan kanu alaihi illa utul jadal. In ka ga malamai suna musu akan abin da bai kai kara ya taka ba, ko alal batil bai taka kara ya karya ba, aw alal batil abin da yake karya ne suna musu, to ka san bata ya zo. Ji irin talaucin nan da ake yi, talauci muhdik. Ji irin rashin kwanciyar hankali na inna lillahi. Wai abin da malamai wani maudu'i wanda ma kan ƙarya ne shine wasu ke mai Mujadala.
mujadala.
Ai ka sa akwai wani abu matsala. Yau in mutum ciwo ya kama shi ya ce zai je asibiti, ya shiga uku. Domin gaskiya asibitinmu ya zama su ma su bandits ne. Abinda bandit zai maka ya ƙwace maka kuɗi ko, to in wata cuta ta same ka asibiti sai kuɗin nan kame ka kashe su. Shi yasa za ka samu da yawa mutane sun kasa zuwa asibiti sai shan ganye. Yara nawa ne ga su 'ya'yansu ba sa makaranta. Sannan mai aiki shi kuma mai aikin in an baka albashin naka zai riƙe ka? Zai riƙe ka. Yanzu dogon biredin nan wanda muka san tun farko za ka gan shi naira 250 ya kai har naira 500. Shekaran jiya na je kanti sai na gan shi naira 1,400. Ko?
Haka.
Naira 1,400 biredi. Wanda mutum ɗaya dai lafiyayyen mutum zai mai zai a zama ɗaya zai cinye shi.
Haka.
To irin wannan hali wai malamai me suke musu? Suna musu abin da ba a ce su yi musu ba, suna shigi a cikin abin da a ce ba su yi shigi a cikin shi ba. To kenan halaka ta zo.
Halaka. Shi yasa in muna so mu amfani da wayannan ayoyin da muke karantawa, kuma wani abu da zai gaya mu, za ga mutum yana karanta aya yana kamar wani magana da aka rawaito daga Anas ibn Malik yake cewa rubba talin lil Qur'an wa huwa yal'anu. Mun kusan zama haka. Mutum ne da ke karanta aya yana ƙoƙarin fassara ta, amma ita ayar da shi take magana tana la'ana shi. Domin ai ayar da kanshi ma take, amma bai gane ba, ko ya gane, Allah ya mai tsaurin rai. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
To Allah ya ce muna ya ahlul kitab, wato ya ku mabotan littafi, qad ja'akum rasuluna Muhammad, wato annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya zo muku, annabi ya zo muku, yubayyinu lakum, yana bayyana muku shari'a addini, yana hukunce hukunce na addini, ala fatratin, a wani lokaci na tsinkewa, inqita'i min ar-rusul, bayan annabawa sun tsinke, sai ga kuma wannan zai zo muku. Idh lam yakun bainahu wa bain Isa rasul, domin ku tsakanin annabi da Isa babu wani annabi. Muddata zalika, wannan tsakanin nan nasu shine 569 sana, shekara 569 tsakanin su ba wani annabi da Allah ya aiko. To an taqulu, Allah taqulu, domin kakku ce idza uzibtu, lokacin da ake azabtar da ku, ma ja'ana an za'ida min bashir, ba wani mai gargaɗi mai bushara ya zo mana, wala da zai ko mai gargaɗi. Faqad ja'akum bashirun da lalle mai bushara da mai gargaɗi ya zo muku, fala uzr lakum, ba ku da wani uzuri. Idan wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah kan kome mai kaddara mai iko ne. Wa minhu ta'dhibukum, da cikin shi azabta ku, in lam tattabi'u, in ba ku bi wannan annabi ba, lianna adam ittiba'ihi khulfun, domin kin bin shi gwarwarewa ne wa'adin da Allah ya wa naqd, da kuma walwarewa ne da mithaq, alkawarukan da kuka yi wa Allah wa ma Allah, tare da Allah. Wato annabi ya zo muku zai yanke muku wani uzuri, amma ya zo muku ala fataratin min ar-rusul. Allah ta aiko manzanni tataran, wani bayan wani bayan wani bayan wani. Da Isa ya zo sai aka samu wani zamani ba wani annabi da ya zo ma ahlul kitab, sai ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ba su da wani uzuri su ce wani annabi bai zo musu ba. Wannan me yake da suna? Wannan kuma annan aya tana maganan cewa ahlul kitab zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu wani uzuri. Duk wanda bai imani da annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam min ahlul kitab fa huwa kafir. Domin ku annabi ya zo kuma sifofi su sun bayyana a cikin Taura, sifofi sun bayyana a cikin Injila. Saboda haka duk wanda bai imani da shi ba to ya rufe zuciyar shi daga fahimta da yi ma Allah ibada. Allah ya shirya da mu.
Hana lokaci.
Malam, namu sai ce wallahu ba ala kulli shay'in.
Eh?
Irin wannan ba ala kulli shay'in.
Wallahu ala kulli shay'in qadir.
Wasu ba ala ɗin.
Wannan sabon ko babu shi?
Amma ni na waje akwai shi.
A sharhi babu.
Oh, a sharhi ne wallahu kullu ko Ba ala.
Babu ala.
Can ma na gance an in akwai inda aka sa anna maimakon inna.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai Janar Abdulkadir ya ce akwai surukin shi ya rasu, Malam Fa'i Ahmad Mahmud. Muna fatan Allah ka mishi rahama, Allah ka haskaka kabarin shi, Allah ya sa ya huta. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai, babana Alhaji Ayuba, yau kwana 5 gidan shi ya yi gobara, da haka ya ƙone. Muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya sa ya zama kafara.
Amin.
Sallu ala nabi.
Wannan bawan Allah da Allah ya karɓi ran shi, Malam Mahmud, Ubangiji Allah ka karɓi baƙuncin shi.
Amin.
Allah ka gafarta mashi.
Amin.
Allah ka sa aljanna ta zama koman shi.
Amin.
Iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu, Ubangiji Allah ka gafarta masu.
Amin.
Mu ma in tamu ta zo, Allah ka ba mu cikawa da imani.
Amin.
Da kuma malam da ke karantar da mu, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara maka kariya irin tashi. Wannan makaranta tamu, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, alherin da ke ciki Allah ka tabbatar mana da shi.
Amin.
Wanda baya ciki Allah ka shigo mana da shi.
Amin.
Sharrin da ke ciki Allah ka fitar da shi.
Amin.
Alkhairin da baya a ciki Allah ka shigo mana da shi.
Amin.
Waɗanda suke nufin wannan makaranta da sharri, Allah ka fi mu sanin halin da suke ciki, ka fi mu sanin abin da suke kulle-kulle da shi, waɗanda suke ciki da waɗanda suke waje. Allah, don ƙudurarka da iradarka, Allah kar ka ba su iko a kanmu.
Amin.
Allah kada ka ba su iko a kanmu. Allah ka taimake mu. Allah ka sa mu ci nasara.
Amin.
Allah ka taimake musulunci da musulmi gabaki ɗaya. Rabbana zalamna. Malam Ayuba da ya yi gobara, Ubangiji Allah ka maye mashi da alkhairi. Duk waɗanda bayan Allah da suka yi asara, Ubangiji Allah ka maye musu da alkhairi. Waɗanda suke da abin yi, Allah ka sa musu albarka a cikin abin yinsu. Waɗanda ba su da abin yi, Allah ka ba su abin yi, ka sa musu albarka a cikin shi. Ka ba mu haƙuri da junanmu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Tubna ila Allah wa raja'na ila Allah wa nadimna ala ma fa'alna min adh-dhunub.
Amin.
Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbil alamin.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil.